Already akwai wani ɗan okada da ya zo ya ga lokacin da aka fara sako da mutanen, ya rugo da gudu, ya zo ya samu mu a ofis da ni da ciyaman. Sai ya ce mana akwai matsala fa. Ya ga wani Dangote, yan vigilante sun tare shi, suna sauke mutane akan motar shi. Ya san halin su, yanzu ƙarshe wani wulakanci za su yi musu a gurin. Sai na ce ma ciyaman, na ce, "To ni bari na je gurin, kai ka kira DPO ka sanar mishi ga abin da yake faruwa. Bari na isa gun don na ba su information." Wallahi ko da na zo wannan gurin, na samu already su sun wuce da su station. Motar an faffasa ta, sun fito da mutanenmu. Ina tsaye a gurin, da itace da adda da dutse, dukan mutane kawai suke, suna dukan mutane. Ko da na iso gurin ma, sun kashe kusan wajen mutum uku.
Wai ba a kira police station bane?
Ba an ta kiran police, ba su daga waya ba.
DPO ma bai daga ba.
An ta dama ni abin da nake zargi, kamar sun shirya abin ne yawa, saboda abin da yasa na ce kamar sun shirya, saboda kwana 2 kafin a yi wannan abin, 'yan sanda sun shigo mana cikin kasuwa nan.
An zo an yi Na'am,
Babu izini, ba sanayya, ba komai, suka zo suka dinga ɓaɓɓalla ƙofofin mutane, suna ɗiban kuɗi da wayoyi da gatari a nan.
Saboda na Hausawa.
To muna shirin mu samu lokacin da za mu je mu bincike su kenan da ciyaman, me dalilin zuwa yin haka, kuma sai ga wannan labarin. To a taƙaice, sun sa musu tayoyi, sun saka wuta, sun kona su.
Ciyaman kasuwa.